A bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Amarsu haba, a juyo mana a kalle ni ko zan ji daɗi. Bishi kika yi ne haka? A gabarce ni gimbiya. Dan Allah dan Annabi amarya ta juyo mu fuskanta. Amarya. Rukayya. Me haka ne?
Ina son ka. Ina son ka.
So haka ake soyayya? Me ya haɗa ki da wuƙa?
Sai na kashe ka. Sai na kashe ka.
Rukayya ba na son irin wannan.
Ina son ka.
Ba wasa ba ne.
Malam Adamu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya namiji a harka aure shine shugaba, duk da cewa ita ma matar Allah ya ɗora mata iya nata aikin. To kuma Alƙur'ani dama ya nuna mana cewa kowane mutum yana da haƙƙi akan duk mutumin da zai hulɗa da shi. Akwai haƙƙin ɗa akan iyaye, akwai haƙƙin iyaye akan ɗa, akwai na mata akan miji, akwai na miji akan mata. Amma duk da wannan ɗin sai ya ce to kai miji kai ne shugaba. Kai ne za ka kula da tarbiyyarsu da mutuncinsu da duk wani abu da ya shafi rayuwarsu. To yanzu abin da zan gaya ma, na farko ka fara sa haƙuri a zuciyarka, kar ka ringa tada hankali da yawa. Amma abin da yake kawo waɗannan abubuwan, magana ta gaskiya, ba waɗannan shaiɗanu ba sa son yawan sauraron kaɗe-kaɗe, yawan raye-raye, fito da siffar jiki musamman ga mace. Don kaga a musulunci an ce almar'atu kulluha auratun, mace gaba ɗaya tsirara ce, banda fuskarta da tafin hannunta da tafin ƙafa, duk inda ya fito a jikinta tsirara ce. Shi ko namiji sai aka ce ma baina surrati ila rukuba, tsakanin cibiyarka da nan gwiwarka in suka fito shine tsirararka, amma da nan da nan duk a gurin namiji ba tsirara ba ce. Amma ita mace wannan hannun ya fito haka tsirara ce. To yawan saka kaya irin matsatsu waɗanda suke nuna ainihin jikin mace surarta yana daga cikin abin da yake ɗaukar hankalin aljan. Zane-zanen nan ma da suke yi na wannan da sunan wani wai ƙunshi, aljan yana son wannan abun. Shi aljan wata halitta ce wadda shi duk abu mai kyau baya buƙatarsa. Ka je ka tambayi ma'abota sanin harkar aljan za su gaya maka, kan ka ga aljan ya buge mutum a masallaci sau ɗaya za a daɗe, amma za ka ga aljan ya buge mutum a gurin taron biki da sauran abubuwa na shashanci, saboda shi nan duk gurinsa ne. Inda ya kamata kar a gani an ɗame shi ana gani, inda kuma ba a damu da shi ba shi kuma an rufe shi. Wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan su suna da ɗaukar fansa. A cikin gida ba a so mutum tsakar dare ta yi kawai mutum ya fito daga ɗaki ba tare da ya yi tari ko ya kunna fitila ko ya yi wani abu da in suka ji motsi nan da nan za su juya zuwa halittarsu, kaga ba za ka gansu ba. To amma in tsautsayi ya sa kana fitowa ka gansu a cikin wata siffa, to shi kenan ka shiga uku. Haka kuma ba sa son ƙara. Cikin dare ɗin nan ka saki wani abu kwaram, yanzun nan za su rama.
To su kuma suna ramawa ne yawanci akan mata don su ne kullum a gida da yara. Shi yasa mai gida bai cika samun abin ba sai su. In suka tashi ramuwar gayya akan mata suke ramawa da kuma 'ya'yansu. To shi yasa ba a son fitowa ko shiga ban ɗaki nan da nan. Akwai addu'o'i wanda duk musulmi ya kamata ya sani. In za ka shiga, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is wa min ash-shaytanir rajim. To da ka ambaci Allah za su bar gurin. Haka fitowa, kar ka fito ka sawo takalmi kwararam kwararam yadda ka saba da sa a hankali. Haka irin su sharan nan da cikin dare duk ba su da buƙatar wannan, saboda wani lokacin tare kake da su baka sani ba. To wayannan abubuwa su za a yi gargaɗi a kansu idan Allah ya ba da sauƙi, Allah ya sa an warke.
Insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah malam.
To Allah ya rufa asiri.
Allah ya saka da Amin summa amin.
Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya.
Amin summa amin.
To ne zan tafi. To.
Baki kyauta abin da kika aikata ba. Kuma yana da damar da zai iya ɗaukan mataki mummuna a kanki.
Haba Umma, wai dan Allah menene kowa yake hayyako mu a cikin gidan nan? Ni fa mata aure kawai fa na zaɓa mai kuma wacce ta dace da shi.
Yi min shiru. Yanzu har ke ce zaki zaɓar wa Umar matar aure? Kina da wata ƙawa mutuniyar kirki har da Umar zai gani ya sha'awar aurenta? A irin halayyarki? Ai dama Hausa sun faɗa. Abokin damo guza kuma abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ke yanzu a cikin ƙawayenki har akwai wata mutuniyar kirki mai tarbiyya wacce za ta kalli Umar ta ce ya ce shi ne matar aurensa, ita ta dace da shi? A irin wannan tarbiyyar taki da shashancinki haka za ki ɗauko masa ƙawarki ki bashi? Wallahi Umar ya fi ƙarfin ki bashi wannan ƙawar taki.
Amma Umma.
Amma me? Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. An ce miki ana yi wa namiji auren dole ne? Ke kin isa ki sa a yi masa auren dole? Kamar yadda ke ma ba auren dole za a yi miki ba, shi ma babu wanda zai masa auren dole.
Umma wallahi dan baki ganta ba ne ba, wallahi da kin ganta zaki so ta.
Aisha bari ki ji in gaya miki, na rantse da Allah daga yau sai yau idan na ƙara ji kin ƙara shiga irin wannan maganar sai ranki ya ɓaci. Kuma abin da nake so in gaya miki ki ji da kunnenki, ki je ki samu Alhaji ki gaya masa cewa kin janye wannan maganar taki. Ki fita daga harkar yaron nan, ki janye wannan maganar taki. Idan ba haka ba ranki zai mummunan ɓaci, na gaya miki. Yawwa, na gaya miki. Sha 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 kawai.
Wallahi babu inda zan je, kuma aure shi da Laila kamar an yi shi ne, dan ta mun halarci dole in rama mata.
Hawa, ina so ki sani, kin zama mun ƙololuwa, ina matuƙar son ki, ke ce duniya ta. Kuma insha Allah zan mallake ki, ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ke kyakkyawa ce, kin haɗa duk wani abin da nake so.
Ka dai faɗi wani abu, amma ni dai ba kyakkyawa ba ce.
Wa gaya miki? Ilimi, addini, kyau, da duk wani abu da ake buƙata a jikin ƴa mace. Kina da shi. To kin ga kuwa ai kin haɗa komai.
Ka bar ziga ni, kar ka sa ni na fara rawar kafa. Na ɗauka ni wata ce alhalin ni ba kowa ba ce.
Ina Allah Allah. Allah ya sa na zama mijinki. Na kuma mallake ki.
Hawwa'u.
Na'am kaka.
Kin ida? Ya kuka da likitan ne, me ya ce akan ciwon?
Ya ce in kin kula da shan magani za ki samu sauƙi.
To, ai ana ta shan maganin kan. Allah ya sa mu dace.
Amin kaka.
Ya kun yi waya da Umar ko ya kun yi waya?
A'a, ba mu yi waya da shi.
Me yasa?
Kaka dan Allah ki bar zancen Umar ɗin nan, in kira shi in ce mishi me.
Ba za ki kira shi ba ki ce masa me? Shikenan.
Ina son ka, amma ya zama dole In koya wa zuciyata tsanarka, wataƙila ko hakan zai sa ka rabu da ni.
Abar aikewa.
Assalamu alaikum.
A'a, alaikum salam. Umar.
Mama.
Na'am.
Yau da kanki wai kike goge goge?
A'a, to kama take. Tunda dai Hauwa bata na ai ya zame mun dole.
Gaskiya ne. Na kwana?
Ka fito? Lafiya ƙalau.
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. A an fito za a tafi?
Wallahi so nake ma in ɗan fita.
Masha Allah. Kamar ihun Aisha nake ji ko?
Aisha ce wallahi.
Kai, bismillahirrahmanirrahim. Kai. Aisha. Aisha. Lafiya kike kuka haka? Me ya faru?
Lafiya? Kike ta iyo muna falo ana ta jinki? Ba zan taɓa rabuwa da ke ba, ko da kuwa mutanen duniyar nan za su taru gaba ke ɗaya su tsine mu.
Ni ma ba zan iya rabuwa da kai ba ko da za a tsire na a tsinken tsire.
Ba zan guje miki ba, ko da kuwa duniya gaba ke ɗayanta za ta juya miki baya.
Ni ma ba zan zama mai butulci ba, ko da a ce hakan zai iya sanadiyar numfashi na a rayuwa.
Ummi kenan, ina matuƙar son ki. Ina ma a ce da ke zan yi rayuwa har ƙarshen rayuwata.
Ai ko ina maka albishir da kai kaɗai zan rayu. Idan ku ka ganni da waninka, to sai dai gawata. Rayuwa da kai shine abin da ya fi mun komai farin ciki a rayuwata. Rabuwa da kai kuma shine babban tashin hankalin da zai same ni a cikin rayuwata.
Ki daina batun rabuwa, ko da gawawwakin mu ba za su taɓa rabuwa da juna ba, ballantana kuma jikunan mu.
Ji nake kamar na fi kowace mace dace da samun ka a matsayin abokin rayuwata.
Haka ne ma ji nake uwa na fi kowane namiji na duniya dace da samun ki a matsayin abokiyar rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, Rukayya?
Yusuf.
Na'am Umar.
Jiya kasa bacci ne. Abin ya shiga rayuwata yana nema ya tarwatsa min rayuwata. Ina cikin matuƙar tashin hankali.
Subhanallah. Lafiya?
Ina jin ki.
Wa alaikum salam. Sunana Laila.
To sai aka yi yaya kuma?
Ni ce wacce Aisha ta maka magana a kai.
Sai an gaya miki ni irin ku ne masu kula shashashan 'yan mata irin ku da Allah ki rabu da ni kada ki ƙara kira na.
Ni ce banza mara hankali.
Ina son shi. Ban yi tunanin ni da kaina na kai ƙololuwa a gurin son shi ba. Sai da na fara ji a raina ba zan iya rayuwa babu shi ba.
Dan ƙari.
A yanzu haka maganar da nake miki jin kaina nake kamar fanko saboda ba na yi nesa da shi. Rukayya, bari in taƙaice miki. Dai ta bacci na kasa. In dai na kwanta shi yake zuwa min a mafarki. Dan Allah ki bani shawara.
Dan ƙari. Ummi, ta yaya aka kika bari wannan soyayya ta yi miki mummunan shiga haka?
Soyayya da kike ganin ta tamkar ciwon ciki take, lokaci ɗaya take murɗa mutum ta hana shi numfashi. Na fahimci Umar shine farin ciki na. Ba na son rasa shi.
Rukayya, gaya min me zan yi?
Ina tunanin abubuwan da za su iya faruwa a lokacin da kika yi yunƙurin dawo da abubuwan da suka wuce.
Ban damu ba Rukayya, ko ma me zai faru ya faru, amma ni dai yanzu burina da ƙara ɗanɗana zaƙin soyayyarsa.
Boka, ka ji abin da yake tafe da ni. So nake na mallake shi ko ta halin kaka.
Amma kina sanar da cewa baya son ki?
Na sani, shi yasa nake son a tankwara zuciyarsa ya so ni ko ta halin kaka.
Nanu man nana sukutulhu basa. Wato abu ne mawuyaci mallakarsa.
Zan iya kashe ko nawa ne muddin zan mallake shi.
Sukutulhu basa. Wanda basa san kaka kan mallaka babba ta salsalaka kam. Ina sa. Sukutulhu basa. Nanu man nana. Satije! Mu busaya. Kaso 40 cikin 100 shi ne zai baki damar mallakarsa. Amma kaso 100, kaso 60 cikin 100 kuma matsala ce a tattare da ke. Saboda na hango wata a kusa da shi.
Wace ce ita?
Ban sani ba. Amma muddin wannan tana tare da shi, to baki ba auren shi har abada.
To a kashe ta.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka gidanmu?
Soyayya.
Soyayya? Ka rasa ta.
Kamar yana rasa ta.
Saboda ba na son ka.
Shikenan. Idan har ba kya suna, ki kalli tsabar ido na ki gaya min ba kya suna. Shikenan sai ne yadda ba kya suna.
Matar so, matar so.
Umar. Umar, ba na son ka.
Ba kya suna.
Ba na son ka, ka fita daga gidanmu.
Shikenan. Zan fita na bar muku gidanku. Amma ki sani, in dai na cika suna na Umar, ba zan ƙara shiga rayuwarki ba. Na rabu da ke har abada, babu ni babu ki.
Umar! Dakata.
Ni dai abin da nake tunani, kawai ki fito ki gaya masa. Ki gaya masa kawai abin da yake damunki. Domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. A bari ya wuce shi yake kawo rabon wani. Kawai gwara ki same shi ki masa bayani.
Ban fahimce ki ba.
Abin da nake nufi shine, matuƙar kika tsaya sanya akan furta mishi abin da yake ranki, to gaskiya za ki iya rasa shi.
Ta, ai ko ki ce da na rasa raina, don kuwa ba zan taɓa jure rashin shi a rayuwata.
To, ni dai kin ji shawarata.
Ba damuwa, na gode.
Umar. Wai ni me yake faruwa ne tsakanin kun nan? Kun ki ku gaya min. Gara a gaya min abin da yake faruwa. Menene shi?
Kaka, ba komai.
Ke nake wa tambaya? Ni da Umar nake. Ban tambaye ki ba.
Kaka, inda jiya kika tambaye ni, da sai in ce miki soyayya muke da Hauwa.
Ke ce matar so a bar son.
Amma a yau ban san me ma zan ce miki ba.
To ai ban gane ba. Wani irin magana ne baka jiya in jiya ne kuna son juna, in yau ne baka san me ake nufi ba. Me yake faruwa?
Kaka, ina son Hauwa sosai. Amma
Amma me?
Ha, matar so ake yin aure.
Umar! Umar!
Matar so ake yin aure.
To, shikenan. Shikenan. Na ga alama. Da abu da magana a ciki. Eh.
Kaka, ba komai.
Wallahi ƙarya kike yi. To baki isa ba.
Na rabu da Hauwa.
Ka yi me? Umar, kana cikin hankalinka kuwa? Da fari Ummi, yanzu kuma Hauwa?
Dakata da hankali na Yusuf. Ya kamata ka gane ni ba zan iya jure irin wannan wulakancin da cin mutuncin ba. Dole na sallami kaina a duk inda ba a farin ciki da zuwa na.
Ni ban ga dalilin da yasa za ka rabu da ita ba. Don ka samu matsala a soyayya shine har za ka yi ƙoƙarin rabuwa da ita.
Yusuf, ba zan kasance kamar almajiri ba, ina yawo ina bara soyayya.
Ina so ka sani Umar, soyayya wata halitta ce da take samun rashin lafiya daga baya kuma ta warke kamar ba a yi ba. Umar, ni a ganina so nake ka nace, ka nace sosai, ta zamto cewa ta san cewa kai ɗin jarumi ne. Kada ka yi tsammanin za ka tsinci soyayya kamar yadda ake tsintar takardar alawa a kan titi. Ya kamata ka gane soyayya ba ta rago ba ce, tana daga buƙatar jajircewa.
Wani jajircewa kake so na nuna a gurin da aka nuna ba a sona?
Ba son ka ne ba ta yi ba.
Ta furta min da bakinta cewa ba ta sona. To me kake so? So kake in ƙara koma ta ƙara furta min hakan sannan ka yadda?
Umar, duk wanda ya ce yana son ka da safe, da yamma kuma ya ce baya son ka, ya kamata ka gane wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ni ina da yaƙinin tana son ka kamar yadda kake son ta.
Duk wannan fa ba shi da amfani Yusuf. Yarinya da ta kalle ni ido da ido, ido na a cikin idonta, ta ce min ba ta so na.
Lallai baka san soyayya ba. Soyayya tana nufin abin da yake cikin zukatanmu ne, amma ba wai kalamai ba. So da yawa mace za ta ce ba ta son mutum, amma a zuciyarta ba haka yake ba. Ba a hukunta soyayya da kalaman baki. Da zuciya ake yin alƙalanci tare da hukunci.
Na rasa me yake damu na Yusuf. Ko dai baƙin jini ne da ni, me zai sa soyayya ta dinga wahalar da ni haka? Yusuf.
Umar kenan. Ya kamata ka gane abubuwa uku ba a fiye samun su cikin sauƙi ba. Na farko, ilimi. Ko waye kai, ko ɗan waye kai, sai ka wahala kafin ka same shi. Na biyu kuma arziki. Mafi yawanci duk wanda ka gani da arziki sai ya sha wahala kafin ya samu. Umar, na uku kuma shine soyayya. Ita ma ba a fiye samun ta cikin sauƙi ba. Umar, ka bari zan yi tunani akan abin da ka faɗa, kuma na ga menene abin da ya kamata mu. Amma ka sani, rabuwa da ita ba zai taɓa zama maslaha a tsakaninku ba.
Matar so ce, matar so ce.
A kashe ta ba kika ce?
Ƙwarai kuwa, a kashe ta.
To ba kya tunanin cewa ba lallai ne ta kasance masoyiya bace ta soyayya? Za ta iya yiwuwa watakila makusanciyarsa ce kawai mai ƙauna irin ko ƴar uwa ko dangi.
Ban damu da koma wace ce ba, ban damu da dangantakarsu ba. Muddin ta ce ta zama barazana a soyayyata da shi, to a kashe ta.
To idan uwarsa ce fa?
A kashe ta. Ina so ka sani, duk wata katangar da za ta zama barazana a soyayyata da Umar, komin tsayinta, komin girmanta, to sai na kawar da shi.
To karki damu. Falla basu sabgaka, fa mallaka babata salsalaka kam. Sai kin yi haƙuri, kin san muna yi ne muna hira da abokan aiki. Kin ga wannan? Kin ga wannan? Gama ɗiɗi kenan. Eh, gama ɗiɗi sarkin aiki. Wannan idan kika koma, idan dare yayi ko kuma kika ji alamar kafa ɗan yanki ya ɗauke ko kaɗan ne, Ki kwaɓe ki yi zigidir, ki samo bargo ko mayafi mai girma ki lulluɓe ki, ki hayaƙi, ki turare jikinki ko ta ina.
To boka.
Sannan wannan, kin ga wannan bi ta zaizai kenan. Wannan ki riƙe wannan da kyau. Idan kika tashi da safe in za ki wanka kika shiga banɗaki, duk abin da kike wanka da shi, ko ƙwarya ne ko bokiti ko menene ma, idan kika zuba ruwa sai ki kunce ledan, sai ki ɗan ɗebo haka sai ki zuba, ki ɗebo ki zuba sau uku, sai ki yi wanka. Idan kika yi wanka kika tsane, to za ki bar labari. Ke da kanki zai kasance da kika san raƙumi da akala, haka zai ringa binki.
Boka, bana son ya zama kamar rakumi da akala. So nake ya zama kamar ɗan kwikwiyo ta yadda ko dukansa na yi ba zai ce komai ba.
Kar ki damu, ke dai ki je ki jarraba, in kika gama in kika dawo za ki bar labari.
To boka, idan hakan ta kasance kana da babbar kyauta.
Kwantar da hankalinki, abin da nake so dai kawai abu ya kyau. Idan kika dawo, kafin ki dawo akwai aikin da zan yi miki. Kin ga wannan zuciyar biri ce. Sannan kuma idan kika je bayan kin gama da wannan din, kafin ki dawo akwai wanda zan haɗa miki da hantan kare.
To boka, idan hakan ya yiwu kuwa kana da babbar kyauta.
Kar ki damu, eh, kar ki samu damuwa. Ke dai yanzu a ji a gama.
Umar, a bar maganan nan ta Laila, a bar magana ta Hauwa. Hajiya, na ruguza maganar, babu maganar. Kuma ina so ka gane cewar na baka nan da 'yan kwanaki kaɗan ka zaɓo min yarinyar da kake ganin cewar ka yaba da hankalinta, za ka zauna tare da ita, ni kuma zan shiga maganar in tabbatar cewa an yi aure. The earlier the better. Kai sauri a gama wannan maganar.
Shikenan.
Ka ji abin da na ce? Ka ji ni ko? Kina shaida.
Insha Allah.
Na ba shi wannan damar ya je ya zaɓo matar da yake so ya aura.
To Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi.
Ka zaɓo mai hankali, mai tarbiyya, ta kirki, wadda ta iya gishiri, ta iya abinci. Sai ke, na dawo kanki. Kima, na baki nan da kwana 7. Ki fito min da wanda kika amincewa za ki aure shi. Zan miki aure a cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Idan kuma baki nemo ba har sati ɗaya ya wuce, to ki sani bani da wani zaɓi, zan baki wanda na ga cewar ya dace.
Na shiga uku.
Eh, amma baki lalace ba.
Dadi.
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba. Ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar so, matar so, matar so mai riƙon addini ce son kowa.